Ɗan sarkin shanu, ɗan sarkin shanu, ga ɗan sarkin shanu Habu, mutumin kirki. Ɗan sarkin shanu Habu, ku ce mutumin kirki Habu. Ɗan sarkin shanu Habu, je gaba ma bi ka Habu, kai sama hankaka Habu, biya da masoyanka Habu, farar aniya laya Habu, mai farar aniya laya Habu, nama mu ci ɗan suya Habu, mu haɗa da fatan doya Habu, kauce maza mai laya Haba mai zamani hanya Habu, Habu mutumin kirki Habu, ɗan sarkin shanu Habu, yana da farar niyya Habu.
Masu iya magana dai kan ce yabon gwani ya zama dole. To wannan haka yake a sakamakon irin jajircewan da ya yi na ganin ya ci gaba da taimakon al'umma marasa ƙarfi da ɓangaren mutane masu naƙasa, da kuma jajircewan da ya yi a ɓangaren gina masallatai da gyaran masallatan da kuma gina wasu daga cikin masallatan da ba su da ƙarfi, da ɓangaren gina makarantu ga 'ya'yan talakawa da sauran aikin jin ƙai da Sarkin Hausawan Germany Alhaji Abubakar Landlord ke yi. A wannan karan wasu daga cikin al'umma ne suke jinjina wa basaraken, cewarsu duk da cewa ba a Najeriya yake ba, amma wannan basarake ya jajirce na ganin ya taimaka wa al'umma a faɗin duniyar nan, musamman ɓangaren da ake magana da harshen Hausa, a matsayin shi na Sarkin Hausawan Germany. Ga yadda muka zanta da wasu daga cikin al'umma.
A gaskiya babu abin da za mu ce wa Alhaji Abubakar Landlord a bisa wannan ayyukan alkhairi da yake yi face sai dai mu taya shi da addu'a da kuma mishi fatan alkhairi. Allah ya ci gaba da bashi ƙwarin gwiwa a bisa wannan ayyukan da yake yi. Saboda gaskiya a wasu lokuta in yayi wani abun, musamman ma mu matasa, sai mu ringa tunani, kai, wannan abun ai yayi girma sosai. Shine ɓangaren ciyar da marayu, shine ɓangaren gina masallatai, shine ɓangaren tufatar da marayun ma, ɗaukan ɗawainiyan karatunsu, da kuma marasa galihu da kuma marasa ƙarfi. Ɓangaren kiwon lafiya yana nan, ɓangaren karatu yana nan. To kaga irin wayannan abubuwan duk mutum ɗaya, kuma a koda yaushe zaka gan shi yana irin wayannan abubuwa. To shi yasa mu a matsayin mu na matasa muna alfahari da mutane irin shi. To in ka duba irin wannan ɓangaren, zaka ga irin mutane irin shi sukan yi abin ne dama dan Allah. So kaga irin wannan abun zaɓi ne na Allah. Kuma shi Alhaji Abubakar Landlord, muna gode ma Allah da ya zaɓe shi cikin wa'innan mutanen, kuma yake irin wa'innan ayyukan alkhairin a koda yaushe. Gaskiya muna jinjina masa, muna jinjina masa fiye da yadda kake tunani.
Sarkin Hausawa na ƙasar Germany, ba abin da za mu ce mishi sai dai mun gode ma Allah, alhamdulillah kuma. Saboda ba ƙaramin taimakon al'umma yake baki ɗaya, kuma muna ƙara gode mishi, Allah ya ci gaba da taya shi wannan abu da yake yi. Abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau, tabbas abu ne mai kyau.
To me fi jan hankalinki akan irin ayyukan jin ƙai da taimakon mutane ke, wani ɓangaren kika fi karkata?
Gaskiya abin da ya fi jan hankali na kuma yake ƙara birge ni akan haka shine yanayin yanda yake taimaka ma mata, musamman ma waɗanda ba su da ƙarfi. Yanda yake taimaka musu, yake ƙara ɗaga su. Gaskiya wannan fannin da yake yana ƙara birge ni, yana kuma ƙara sa ni na so shi akan abin da yake yi sosai. Ya kamata a ce Sarkin Hausawa na Germany ya zama babban karatu a gare ku. Saboda wa'innan abubuwan da yake yi, inda a ce ku ma za ku zama kaman shi, ko ma ba ku zama kaman shi ba, a ce ku koyi da wani abu kaɗan da nashi yake yi. Gaskiya za mu samu ci gaba sosai, kuma ba za mu wahala kamar yadda muke ciki ba a yanzu.
Za ka ga in one way or the other, za ka ga yana dawo mashi alkhairai da dama. Balantana ƙasashen waje, su ba sa da baƙin ciki. Ko da ganin shi aka yi yana yi wa ƙasan shi aiki, to akwai wa'inda da dama su zo su ce, "Okay, a'a, to ai taimako yake wa ƙasa kaza," kuma ƙasan nan an san tana da fama da dai wasu abubuwa dai da na yau da kullum. So su ma su iya cewa, "Okay, to gashi su ma sun zo sun taya shi." Sai ga ya kai stage inda ba shi kaɗai zai ɗauki wannan nauyin ba. Zan yi mashi addu'a, Allah ya sa ya ɗore a haka, kuma Allah ya taimake shi, ya ba shi nasara. Allah ya ɗaukaka abin da yake yi, kuma Allah ya taimaki shi ma iyalinsa. Saboda wani abin da kake alkhairi ne za ka ga, amma sanda kake raye ba za ka ci gajiyarsa ba sai ka mutu. To sai ka ga iyalinka ƙila a kai stage inda wani abu, ko da a ce suna da dukiya, amma wani abu zai iya zuwa da zai ci musu mutunci. Sai ga taimako ya zo daga inda ba sa tsammani. Wallahi abin da ka shuka ne za su iya girba. Wani abun ba sai kana raye ba, amma Su za su ci amfanin shi. To kaga ya gina abu wanda to shawara a nan shine ya daure, ya daure, ya ci gaba da wannan al'amura. Abu ne wanda kana da sakayya wajen Ubangiji, kuma abu ne wanda a rayuwarka ma, a rayuwarka zai iya dawowa a duniyan nan ya taimake ka.
To hakika dai wannan babban ƙalubale ne, to da fatan za su yi koyi da wannan jajirtaccen basarake, sarkin Hausawan Germany Diaspora, Alhaji Abubakar Landlord. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.
Ne Habu, mai ƙaunata ne Habu, mai san nasara ta ne Habu, mai so ya gana rame Habu, mutumin kirki Habu, shi mutumina ne Habu. Kowa ya ji ne waƙar Habu, kar da ya ce da me Habu, dan sarkin shanu Habu, to yau mun zame Habu, mai ƙaunar jama'a ne, gashi da alkhairi Habu, na ce mutumin kirki ne, bai da halin gori Habu, Allah ya tsare mana kaina mutumin kirki Habu. Habu. Mai halin girma, jagayya kai ne da mutunci, sannu dan baiwa, kai kayo sabo da karamci, dan sarkin shanu, an shaida ka kana da halarci, shi gwani na ne, ya mini ya kara karamci, kaga kafin Allah Habu, dan sarkin shanu Habu, ikon Allah Habu, bawan Allah Habu, shi mutumin kirki ne. Saboda maza jari ne wanda bai saba ba, na ga maza sun taru ba abokan gaba, wanda mai kyauta na ji bai gode ba, shi fannin karɓa hannu maida, ni da kai sai Allah tun da mun saba, kamar rubutun dutse wanda bai goge.